Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ba Santa Nake Ba, wallafar Hasina Wutar Manya. Ko da suka koma wannan karan, mutan gidan sun tashi, babban falo ne Talatu ta yi sallama a ciki, babbar mace hakima zaune a ƙasan kafet. Wata matashiyar yarinya na mata tausa. Zubewa suka yi suna gaishe ta, kadaran kada hanta amsa musu ba kamar uwar ɗakin Talatu ba. Jikin Hassana sai yayi sanyi, amma haka ta daure tana jin yadda Talatu take gabatar da ita a wajen Hajiya Timo. Kamar yadda ta ji uwar ɗakin Talatin ta faɗi sunanta. Kin gaya mata girki ne kawai za ta yi mana, za ta zo ƙarfe 7 saboda girkin 'yan makaranta. Idan ta gama ta yi na rana, ta yi na dare, ƙarfe 5 za ta tafi, ba da matsala da abinci. Ni dai sata ce ba na so da ƙazanta, albashinta ₦20,000. A da Hassana ta yanke shawarar idan ta fita ba za ta dawo ba, amma jin ruwan kuɗin albashin ya sa ta ji ta amince za ta yi aikin ko don 'ya'yanta. Washe baki Talatu ta yi tare da cewa godiya muke Hajjaju. Bata wani damu ba ta ci gaba da cewa wannan yarinyar Amira ita ke wanke-wanke da sharar falo, waje kuma maza ke yi. Idan kin gama abinci ki ci a nan ki ɗiba ki tafi da shi. Ni duk ban damu ba, matsala ta ɗaya ‘ya'yana ba a sa su ba a hana su, komai za su yi babu ruwanki, gidan ubansu ne. Sannan ko da ɗan ƙaramin su ne ya saka ki dafa masa wani abun, to ko me kike yi ki ajiye ki girka masa. Hajiya Timo ta faɗa cike da takama. Da sauri Talatu ta amsa tare da cewa Hajiya Timo, insha Allah Hajiya za a kiyaye da girman kujerarki. Ta ƙare cike da fadanci, yanzu Amira za ta nuna miki store sai ki duba abin da babu ki list, insha Allah gobe sai ki fara zuwa tun wuri. Da sauri Talatu ta ce, a'a Hajiya kar ki damu, inda hali ma yau za ta fara yi muku na dare. Ita Talatu ta faɗa mata haka ne saboda kwaɗayin ta samu na daren, ita kuma Hassana haushin Talatu ta ji na yadda ta ce za ta yi zaman yin na dare. Saboda ta bar Ihsan babu lafiya sannan bata bar ko sisi a gidan ba. Murmushi Hajiya Timo ta yi a karo na farko sannan ta ce, to babu damuwa, a yi mana tuwon semo miyar kuɓewa, Amira maza ki kai ta kicin ɗin, ta faɗa cike da ba da umarni. Babu yanda Hassana ta iya haka ta bi bayan Amira, amma ta dawo da baya ta ce wa Talatu ta tafi mata da wannan taliyar gida wadda matar aikin Talatin ta bata, ta ce mata ta kai wa Sadiya ta girka don Sadiya ta fi Ummu girman jiki da komai da komai. Hakan aka yi kuwa, Talatu ta yi wa Hajiya Timo sallama wadda ta bata ₦2,000 ta tafi tana godiya. Ita kuma Hassana wata kwana suka miƙa tare da shiga cikin wani katafaren kicin wanda aka zuba kayan more rayuwa a cikinsa. Ƙofar store ɗin suka buɗe suka shiga, babu abin da babu na kayan abinci, don haka Amira ta nuna wa Hassana komai. Kimanta sanwar ta yi ta ɗora ruwan tuwon da zafin nama take haɗa kayan wanda za ta yi miya da taimakon Amira. Hassana ta kunna gas ta ɗora tukunya sannan ta mayar da hankali akan haɗin miya cikin ƙwarewa da iya sarrafa girki ta soma gabatar da tuwon semo ɗin miyar kuɓewa wadda tun ma kafin ta gama ƙamshi ya cika gidan na daddawa da kayan ɗanɗano. Wajen magariba ta sauke tuwon ta kwashe wa mutanen gidan, ita ma ta ɗebi nata daidai kima. Miyar kuwa sai da aka idar da sallar magariba sannan ta sauke saboda yadda ta bar ruwan ya ƙone. Miyar ta haɗe jikinta waje ɗaya, zuzzubawa ta yi a kula ta soma jigilar kaiwa dining ɗin da ke falo. Sai da ta gyara kicin ɗin sannan ta ɗauki nata abincin ta yi wa Amira sallama ta wuce gida domin ba ta ga ƙeyar mutanen gidan ba. Allah Allah take yi ta kai gida har tana tuntuɓe hankalinta yana kan yaranta. Lokacin da ta kai ƙofar gida Malam Habu na dawowa daga masallaci, ƙirjinta ne ya buga amma sai ta nuna ko in kula ta ci gaba da yunƙurin shiga cikin gidan, bata ko kalle shi ba. Da sallama ɗauke a bakinta ta shige. Sadiya wadda ke jan ruwa a rijiya ta kwasaki gugan ya faɗa rijiyar duk akan murnar ganin mahaifiyarsu ne. Ta amshi kayan hannun ba mu ta kai ɗaki tana ta yi mata sannu. Wannan guga da ta faɗa rijiya ita ce ta haddasa masifa a gidan nan saboda Basira 'yar Hadiza za ta ɗebi ruwa ta tarar Sadiya ta jefa gugan nan ta hau cin mutunci har Hadiza ta fito ta amshe har tana cewa ba mu bata san daga ina ta fito ba. Ko ta fara yawon maula ne. Toshe kunne Hassana ta yi ba ma za ka ce akwai mutum a gidan ba. Alwala ta yi ta soma sallah sannan ta zaunar da yaranta tana tambayar su yaya suka wuni. Sosai Ummu take ba ta labarin irin yunwar da suka ji. Amma da Kausar ta je wajen babansa akan ya ba su kuɗi su sai gari sai ya koro ta. Rufe Kausar ba mu ta yi da faɗa tana cewa ba ta yarda ta ƙara zuwa wajen babansa karɓar kuɗi ba tunda ta san ba zai ba su ba. Suna idar da sallar isha'i suka ci tuwonsu suka ƙoshi. Wannan 3,000 da matar aikin Talatu ta bata ita ta kulle ta saka yaran a gaba ta kai su makarantar Islamiyya ta dare. Gaba ɗaya aji ɗaya aka sanya su.
saboda rashin ilimin da tun farko ba su da shi. Aiko nan 'yan aji suka fara yi musu dariya. Da yake Sadiya ba kyalle bace yasa ta yi musu tatas, nan yaran suka lafa musu. Ko da aka tashi daga makaranta yaran suka kamo hanyar gida, kuma a daren suka yi ta bitar karatunsu. Hadiza kuwa sai ta samu naya da habaici a tsakar gida. Lallai kishi kishi ne yana kokon zuci, domin wannan ɗan sauyin da Hassana ta samu sai Hadiza kuma ta kwana tana zub da magana a tsakar gida. Haka garin Allah ya waye, Hassana ta jera yaranta a gaba zuwa makarantar gwamnati da ke can ƙasansu, tunda duk sun isa zuwa, hatta Isan mai shekaru 7. Wajen shugaban makarantar ta je ta yi masa bayani akan cewar za ta sanya 'ya'yanta a makaranta, amma ya yi mata haƙurin uniform sai ƙarshen wata. Da tausayawa ya ce, ai babu damar ɗalibi ya zo makaranta babu uniform. Don haka kar ta damu, akwai dama uniform ɗin da wata ƙungiyar tallafawa marayu take aiko musu da shi, duk zai ba su. Godiya ta yi musu sosai. A wannan rana su Ummu suka shiga aji, wanda ita aka kai ta aji 3, Sadiya 2, Kausar da Isan kuma aji 1. Kuma babu laifi sun ɗan taɓa karatu, tunda suna ji dama a wajen su Sakina suna biyawa a gadarance. Daga makarantar yaran gidan aikinta ta wuce, ko da ta je ta ɗan makara, a nan ta gamu da wata tsagerar yarinya mai suna Mima. Sosai ta tsare Hassana tana mata masifa akan ta shanya su bata yi musu breakfast da wuri ba. Wadda yarinyar a haife bata fi sa'ar Sadiya ba. Tuno gargaɗin Hajiya Timo ya sanya ta kaskantar da kanta tana bawa 'yar cikin nata haƙuri, wadda take kamar ana tunzura ta. Dama wasu 'ya'yan masu kuɗin suna da haka, suna jin feelings ɗin iyayensu suna da shi, za su taka kowa, ballantana kuma su da aka ɗaure musu gindi. Da rawar jiki Hassana ta ƙarasa kicin ɗin a gaggauce ta yi musu abin kari. Sai dai ko da ta je kai musu, watso mata wani saurayi yayi a fuska yana taɓe baki tare da cewa ya ba ta minti 10 ta sako masa da wanda ya gaya mata a lokacin. Cikin ɗimbin mamakin rashin kunya da tarbiyyar yaran, Hassana ta juya za ta koma don ta yi masa abin da ya ce ɗin. Tsawa ya daka mata akan ta zo ta kwashe wanda ta zubda. Haka ta rusuna wa 'ya'yan a gabansu ta kwashe ta nufi kicin. Ranar da ya Hassana wunin sauke ɗora ta yi, kuma da rashin mutunci bai fi su yi lauma biyu ba za su ce ta zo ta ɗauke kwanukan. Amira ce ta ce ta samu katuwar kula tana juyewa ta tafi da shi gida, idan ba haka ba a shara za a zubar. Ranar ma Hassana bata koma gida ba sai bayan magariba. Ko da ta je yaranta sun yi girkin su da wannan taliyar sun ci sun wuce Islamiyya, ga kayan bokon su nan a ninninke tsaf. Daga hannu ta yi tana kwarara yabo da godiya ga Sarki Allah a bisa canjin da ya kawo musu. A haka ma tana godiya gare shi, ta fita ta dawo ta tar 'ya'yanta sun tafi makaranta kuma sun samu abin taɓawa. Lallai ta ji daɗin wannan canji da ta samu. Alwala ta fita ta yo ita ma ta tayar da sallah, sai lokacin da ta samu nutsuwar cin abincinta. Bayan ta ci abinci ta ɗan kwanta abunka da jikin talaka, tuni bacci yayi awon gaba da ita. Sama sama cikin baccinta ta ji tashin maganganu masu kama da faɗa a cikin tsakar gidan nasu. Muryar Hadiza ce ke tashi tana cewa, ka ga malam, baka isa ka zo ka saka ni a gaba ni da yarana ba. Ita matar so ka barta da aurenka. Tana fita tun safe ba ta dawowa sai dare, ai baka taɓa bi ta kanta ba, duk abin duniyar take shigowa da shi ba ta baka. Ta kai yaranta makaranta suna ɗaga mana kai, sai ni da karaina zaka saka a gaba ɗan cinikin da na yi karance idan na hana ka ka haun da zarafi. Wallahi wannan mutuwar zuciyar ta wasu mazan Hausawan tana cutar da su. Tashi Hassana ta yi tsam daga kwanciyar ta zauna sosai, ta fara jin maganar malam shi kuma yana faɗin, ke Hadiza dakata, ke har kina da bakin ce min mai matacciyar zuciya, kin manta da taimaka mikin da na yi na aure ki saboda kurumtar ki. Babu mai zuwa wajen ki sai ni da na ɗauki lalura, kuma Hassana da kike maganar ta, ai na gaya mata cewa ita ce uban yanzu, ni na zare hannuna a kanta ita da yaranta, ai dai mu gani idan ido zai dafa shinkafa. Ya faɗa cikin ɗaga murya, ta ce a hayye shagali, to ai bari ka ji, da ɗa namiji irin kamalam gwara zawarci. To menene marabarka da gawa a gidan nan? Me kake aikata mana? Me kake tsinana mana? Ka kashe zuciyarka a banza, kai ba musaki ba. Ko ita Hassanar da kake tutiya ka bar mata yaranta, ai ba wata uwar kake tsinana musu ba. Yara da ran ubansu amma suna yawo kamar marayu saboda mutuwar zuciyar mahaifinsu. Tas ya wanke Hadiza da mari, hannunsa yana rawa yake ce mata, ki fita a idanuna Hadiza, idan kika ƙara magana sai na sake ki. Kuma ba zan baki ke da 'ya'yan naki ba tunda ubansu mai mutuwar zuciya ne. Ya faɗi hakan sannan ya tsugunna ya kwashe 'yan canjin nata tas yayi ficewarsa tukubar mai tsire. Zaman 'yan bori Hadiza ta yi a tsakar gidan tana rusa kuka. 'Ya'yanta da suka laɓe a ɗaki suka fito suka cicciɓe ta suka yi ɗaki da ita. Abin duniya duk ya yi wa Hadiza yawa, gaba ɗaya komai ya fice mata a kanta.
Ga jarabar baban su Basira, ga takaicin sauyin da Hassana ta samu a kwanaki biyu. Duk abin da suka yi Hassana tana jin su bata ko tanka ba, bare ta fito har wajen ƙarfe 9 sannan yaranta suka dawo daga makaranta. Abinci ta zuba musu suka ci, tana tambayar su ya suka wuni har suka yi bacci. Wajen ƙarfe 11 na dare Malam Habu ya shigo gidan, ɗakin sa ya da zango, tunda dama gidan ɗakuna uku ne, to matan ke zuwa ɗakin sa ranar girkin su su bar 'ya'yansu a nasu ɗakin. Ita dama Hassana ta jima rabanta da ɗakin miji tun bayan cin mutuncin da ya yi mata. Ita ma sai ta fita a harkar sa, sam ta nuna baya gabanta. Malam Habu zamansa ke da wuya a ɗakin, ya haska fitilarsa ya buɗe ledar naman ya ci, ya yadda ledar ya sha ruwa. Tashi ya yi zuwa ɗakin Hassana, daga bakin ƙofa ya tsaya tare da cewa duk matar da take ƙauracewa mijinta kwana take mala'ikun rahama na tsine mata. Gyara zama Hassana ta yi tare da cewa idan ya kira ta ta ƙi zuwa ba, idan kuma bai kira ta ba fa, sannan shi namijin da zai gasa iyalinsa fa, wanda bai da nakasa a jikinsa sai a zuciyarsa, mai ƙarfi da lafiyar nema, amma don tsananin cutar kai ya kashe zuciyarsa, a jikin matansa yake ci yake sha, ya mayar da 'ya'yansa marayu. Shi wannan mutumin yaya zai dubi Allah da mala'ikunsa? Ta faɗa babu ko shakka. Ya ce Hassana, kar ki nuna halin ba ƙauye idan ya ci miyar birni, wallahi idan baki taso ba sai na shigo na yi miki kaca-kaca a gaban yaranki. Sanin halin tijararsa ya sa jikin Hassana ya yi sanyi. Ta miƙe tana hawaye ta bi bayansa zuwa ɗakinsa wanda duk ya haɗa dauɗa, dama ita ke masa gyara, yanzu kuwa ta daina. Sai da Malam Habu ya cimma burinsa sannan ya sarara mata. Ko da ta fito daga ɗakin kuka take sosai na rashin adalcin mijinta. Ban ɗaki ta shiga ta gyara jikinta ta fito. Ko ta fito buɗa ta ji na tashi, Hadiza na yada magana. Wallahi an ji kunya don tsabar rashin zuciya, mutum ya ce ya bar miki 'ya'yanki amma saboda jaraba da baƙin naci sai da kika bi shi ganin mun yi faɗa da shi ko. A lokacin ne Hassana ta ɗibi ruwan alwala tare da cewa daɗin ta ma ba zina na aikata ba domin ita ce abin kunya. Raye sunna kuwa miji ya shi maka albarka sannan ka samu lada wurin Ubangiji. Tana faɗan haka ta fara alwala, bayan ta gama ta wuce ɗakin ta ta tada Ummu da Sadiya da Kausar sannan ta soma gabatar da sallah. Bayan sun idan ruwan wanka suka ɗaura yana tafasa suka shiga wanka, da kanta ta ɗumama musu sauran abincin jiya suka ci. Ragowar malam da ke tsaye bakin ƙofa ya ce a bashi ya ci. Cikin mamaki Hassana take kallon sa babu ko kunya ya karɓe sauran abincin. Buɗar bakin Ummu sai cewa ta yi, Allah ba mu da na san shi zai ci da sai na zubar. Shi bai ba mu ba, kin je kin samo shi ne zai ce zai ci, ta faɗa cikin haushi. Duka ba mu ta kai mata tare da cewa ni kan ban san yadda aka yi kika tsani mahaifinki ba. Ina raba ki da wannan halin fa, uba uba ne ko yaya yake. Hawaye ta zubo tare da cewa tun ranar da ya fara zagin mahaifanki na ji bana son shi wallahi ba mu, ina ga ba shi ne mahaifinmu ba. Duka ta rufe Umma da shi sosai ta nuna mata bacin ranta na farcin da ta yi wa mahaifinta ranar da kuka Umma ta fita makaranta. Ko a hanya da malam ya ganta ya taho da sauri, dama shi duk yaransa ya fi santa, sai dai ita sam ko sakar masa fuska ba ta yi. Haka zalika sakausar ma tsoronsa suke ji saboda tsabar yadda suka ga yana yin masifa. Cikin so da ƙaunarta ya ce, "Uwata ta fita kowa, kowane ne ya taɓa ki?" Ya kamo hannunta yana saka ɗayan hannunsa yana goge mata hawayen da ke zubo mata. Wata kalar harara ta zuba mai ta fincike hannunta ta yi gaba. Sadiya ce take binta a baya, tana mata faɗa kamar haka, "Haba Ummi, ubanmu ne fa, dukkan abin da zai mana ba za mu biya shi haihuwar da ya yi mana ba." Da tarin takaici ta jiyo gaban Sadiya ta ce, "Sai ki gaya min tunda aka haife mu abin da ya taɓa tsinana mana. In ban da ma neman kashe mana uwa da yake yi ba, wallahi kin ji na rantse duk ranar da na yi kuɗi sai na ɗauke uwata daga wannan baƙin gidan," ta faɗa a tunzure tare da fusgar hannun Ihsan suka yi gaba. Dama mai haƙuri idan ya tashi bai da daɗin sha'ani. Ita ma Hassana shirin fita aiki ta yi, amma can ƙasan zuciyarta tana addu'ar Allah ya sassauta zuciyar ‘yarta akan ubanta. Abin mamaki ko da ta fito za ta tafi yau malam yana zaune akan bencin mai rake, da ya ganta bai mata wannan kallon tsanar ba, sai ma tashi da yana cewa ‘yan biyu kyautar Allah tawa uwar Sadiya da Kausar, ya kuma riko mata ledar kayanta ya saka ta a gaba, sai surutai yake na rashin kan gado. A ranta kuma mamaki take yi, lallai mutuwar zuciya masifa ce, sai ta mayar da mutum mahaukacin ƙarfi da yaji. Sai da ya kai ta har bakin layin sannan ya koma. Ai kam za ta shiga layin ta hango Talatu suka gaisa sosai. Ta cewa nake hango ki da shi ɗazu kamar babansu, cewar Talatu cikin barkwanci. I wallahi shine ya rako ni. Hassana ta bawa Talatu amsa kai tsaye. Wata shegiyar dariya Talatu ta sanya tare da cewa iko sai lillahi. Wato shi dai Malam Habu ya zama kadangare mai bin ledar manja ko? Ta faɗa tare kuma da cewa Hassana to ni na wuce mu wani lafiya. Tsaf Hassana ta gane magana ta gasa wa Malam Habu, amma sai Ta danne saboda Bahaushe ya ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ita ma gidan aikin nata ta wuce. Yau ma wai yaran gidan za su yi fatin gama makaranta, tunda ta je take tilar aikin kaji waɗanda suyarsu za ta yi bayan ta kammala. Ba ita ta samu kanta ba sai magariba ta yi sallah ta haɗa karanta. Ta yo gida da uban nama don kai da ƙafa ma sai ta ciko wata baƙar katuwar leda. Abin mamaki malam yana waje yana ta sintiri, aiko da ya hango ta ya wani saki ƙayataccen murmushi tare da amso ledar hannunta suka shiga gida a tare. Buɗa Hadiza ta sanya tana cewa, "O ni DJ, Allah wadaran naka ya lalace, wai mazan zamani na kasassun maza." Babu wanda ya kula ta, haka malam ya raka Hassana har ɗakinta wanda Ummu ta biyo shi da harara. Ƙaton kwano Hassana ta ɗauka ta zuba masa jalof ɗin taliyar da ta yo tare da soyayyen nama ta bawa Kausar ta ce a kai masa. Don tura haushi a gaban Hadiza ya karɓa ya zauna ya buɗe yana ci yana dariya yana yada magana. Jim kaɗan Ihsan ta fito hannunta ɗauke da wani ƙaton kwanon ta miƙa wa Basira ta ce mata, "Yaya wai gashi in ji ba mu." Basira ta saka hannu za ta karɓa, Hadiza ta tunguɗe kwanon ya faɗi abincin ya zube a ƙasa. "Don ubanki mu mayu ne, me za ki yi da abincin da baki san daga inda ya fito ba?" Hadiza ta faɗa da ƙarfi yanda ba mu za ta ji. Cikin sauri ba mu ta ce wa Ummu ta je ta kirawo Ihsan. Buɗar bakin Ummu ta ce, "Ba mu, kullum in na ga Ummu fa dariya take yi min. Kuma ta yi ta kallo na, shine na gaya wa Hajja, sai Hajja ta ce na daina zuwa wajen takar ta cinye ni da baki da idanunta." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Kul karki kuma faɗar haka kin ji Ummi? Ki ta faɗin la haula wala quwwata illa billah. Insha Allahu bata isa ta yi miki komai ba." Sadiya ta sa ta je ta kirawo Ihsan ɗin. Shi ko Malam Habu wata dariya ya saki tare da tattare naman da Hadizan ta zubar. Ya ƙara akan nasa tare da cewa hassada cinikin matsiyaci. Ya tashi ya nufi ɗakin sa. Da ƙarfi Hadiza ta ɗaga murya ta ce, "Mutuwar zuciya masifar jiki," ta faɗa cikin takaici ita ma ta nufi ɗakinta. A wannan daren ma sai da Malam Habu ya buƙaci Hassana. Kwanci tashi asarar mai rai, yanzu haka Hassana ta kai kusan shekaru 4 a gidan aikinta. Ta ma shiga ta biyar kuma sosai take samun canji a cikin rayuwarta da ta yaranta waɗanda suka murje suka yi kyau. Nan da nan masassaƙin budurci ya soma bayyana a jikin Ummu, dama abinka da kyakkyawa, har maza sun fara biyo ta da kuka take ƙara sauwa gida lokacin suna JSS3 ita da Sadiya, Kausar JS1, Ihsan kuma aji 6. Ta ɓangaren Islamiyya kuwa sun yi wajen izifi 30 suna ba da hadda. Sosai rayuwarsu ta canja sanadin aikin Hassana wanda hatta malam shi ma yana cin arzikin aikin nata. Sai dai duk ranar da 'yancin mutuncin suka motsa to fa sai ya taɓa. Sam Hassana ba ta kula shi saboda ba ta ma yinin gidan, kusan kullum tana gidan aikinta. Kuma ko a can gidan aikin nata ma aikin gabanta take yi. Ta iya da kanta saboda ta fuskanci mutanen gidan nan suna jin kai da kuɗinsu, sun ɗauki talaka banza wofi, rayuwarsu da ta yaransu kaɗai suka sani. Jin daɗin ta ma wannan Mima da yayinta Samir sun tafi London karatu, sai an yi hutu suke dawowa, wani bin ma ba sa dawowa hutun, dama kuma duk ciki sun fi bata matsala. Sauran yaran ba su kai su girma ba, da alamu su ne manya a gidan, kuma su iyayensu suka fi so, sannan uwa uba san ba sa ganin mutuncin kowa. Hatta mahaifan nasu ma ba su isa da su ba. Dama kirikiri Hajiya Timo ta ce mata su sun ɗauki talaka kawai wahalalle mai aiki da gabarsa a biya shi, don haka kar ta yadda ta ɓata wa 'ya'yansa rai, don akan 'ya'yansu za su iya yin komai. Wani ta sa Hassana take kama kanta, babu ruwanta da kowa a gidan nan. A cikin gidan iyakacinta aikinta, idan ta kammala ta yi gida abinta, tana saka rai da cewar komai na Allah ne, kuma bawa baya yanke tsammanin rahama daga wurin Ubangijinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.